Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahruddin.
To, Allah ya kawo mu a jiko na gaba, masu kallo da saurare. Mun tsaya a daidai inda shi Annabi Ismail yake faɗa wa ɗan nashi cewa insha Allahu za ka tarar da ni mai haƙuri a wajen cika umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. To malam, daga nan za mu ɗaura, amma kafin mu ɗaura daga nan zan so mu ɗan yi magana kan ita kalmar insha Allahu.
Na'am.
Sai na ga ya faɗe ta kafin ya ce za ka same ni satajidini insha Allahu, za ka same ni da yardan Allah cikin masu haƙuri. Sai kuma in muka koma can cikin Suratul Baqara, lokacin da aka umarci mutanen Annabi Musa su yanka dabban nan. Bayan sun yi tambayoyin, sun yi tambayoyin, daga ƙarshe sai suka ce da insha Allahu za ka same mu masu cika wannan umarnin. To wannan yana nuna mana cewa in za mu ce insha Allahu kafin mu faɗi abin da za mu yi, za mu yi koko duk yadda muka yayi daidai.
Allahu akbar. Watan Ustaz Zahruddin, Allah ya saka da alkhairi. Musulmi dama yana rayuwar shi ne akan yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya yi alƙawarin zai yi wani abu.
Cikin Suratul Isra'i.
Sai aka mantar da shi, bai ce insha Allah ba. An tambaye shi ne akan abin da ya san in ya faɗi zai nuna gaskiyan annabtan shi. Sai ya ce to ku je ku dawo gobe. Shi tsammanin shi zuwa lokacin ne irin zuwa lokacin an kawo wahayi. To sai da aka yi kwana 50 wahayi bai sauka ba. Qurayshawa suka samu abin da suke so, suka yi ihu, suka yi shewa. Suna cewa yauwa, mutumin naku fa Allah nashi ma ya yi irin ya yi abandoning ɗin shi, irin ya rabu da shi, ya ƙyale shi.
Ya
Da Allah ya tashi saukar da umarni sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah.
zalika
To kaga wannan aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yanzu kaka ƙara faɗin cewa za ka yi wani abu a jera bara irin sai ka sa insha Allah. To wannan shine karantarwar musulunci. Kuma ka yi mulahaza mai kyau cewa kafin ma ya faɗi abin da zai yi na haƙurin ya ce satajiduni insha Allahu min as-sabirin. To wannan shine asalin cikan ladabi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kama gabatar da yardan Allah kafin ka faɗi abin da za ka yi.
yaddan
Amma malam, na san akwai ƙari da kake son kai akan wannan gaban. Bismillah, tun amfanar.
Wato na ga so da yawa za ka ga shi yanzu musulmi ma da in ya ce insha Allah ana ɗauka da gaske ke.
Na'am.
Amma yanzu kuma sai ya zama kamar insha Allahu ma in an faɗa ba gaskiya ba ne.
La haula wala quwwata.
To dalilin da ya sa ma ni na ɗauko maganar kenan gaskiya. Saboda haka kira ne gare ni da mu baki ɗaya mu gane cewa in fa muka ce insha Allah mun miƙa al'amura ne zuwa ga Allah, kamar yadda za ka ce wallahi ne, kusan kamar rantsuwa ce. Don haka mu ɗauke ta da muhimmanci a ku ‘yan uwa. Malam, a yi haƙuri na.
Babu matsala. Watan kenan malam, idan na fahimce ka, duk abin da ka ce insha Allah to bai kamata ka zama mai wasa akan wannan al'amari.
Ƙwarai da
Bai kamata ka yaudara da insha Allah.
Ƙwarai.
Don kada ka rage ƙiman kalman a wajen wanda ba musulmi ba ko wanda yake kallon ka a matsayin mai addini.
Ƙwarai da gaske.
In ka faɗi insha Allah sai kuma ka cuce shi, to wannan zai ba shi wani mummunan fahimta game da
Wato abun mamaki da abun haushin shine ban mantawa lokacin da za a yi wani zaɓe a ƙasar Amurka.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wanda ya fito neman takara, wannan kuma shi ya ci a lokacin, ana irin presidential debate ɗin su nan. To sai shi ɗayan opponent ɗin shi ya ce zan yi kaza, zan yi kaza. Sai ya ce insha Allah. Irin shi su sun san cewa in an ce insha Allah ƙarya ne.
Ƙarya ne.
To kaga har waɗanda ba musulmi ba ma sun ɗauke mu a matsayin maƙaryata in mun ce insha Allah. Don haka ya ku ƴan uwa mu gyara. Wallahi mu gyara. A yi haƙuri na ɗan ɗau lokacin malam saboda na ga gaɓa ce wadda ya kamata mu tunasar da juna, shi yasa na ɗauko. A yi haƙuri. Allah ya amfanar da mu. Malam, mu ɗan taɓa kaɗan da na san lokacin mu ya ja.
To babu matsala. Kai tsaye Annabi Ismail ya ma mahaifinsa Annabi Ibrahim alƙawarin cewa zai yi haƙuri in Allah ya yarda. Ba zai yi mai gaddama akan wannan ba. To babu ɓata lokaci, annabawan Allah musamman Annabi Ibrahim aka ce zai zuga shi, kaga yana zuwa wajen ɗan kawai abin da ya zo mai shi kenan.
Tunaninka, tunanina da tunanin masu sauraro, mahaifiyar fa Nana
Wallahi babban magana.
Babban magana. An ɗauko ta da ɗanta an kawo ta.
Sannan za a
Sannan kuma gaba na biyu an je da wani umarni kuma za a yi sanar. Ko ta yi gaddama? Babu.
Ba za ta yi gaddama ba. Saboda ta riga da ta ga abin da ya faru abu. Ta ga yadda Allah ya amsa addu'o'i. Ba maganan gaddama.
To kawai kai sai Annabi Ibrahim ya ɗauko Annabi Ismail, ya samu wuƙan shi mai kaifi, ya tafi da shi inda zai je yanka shi. Yana zuwa ya kwantar da shi. To, ana ganin Allah ya kai mu gaba mai zuwa.
Wato na so dama in dakatar da kai, sai kuma Allah ya taimaka ka wadda masu kallo da saurare a yi haƙuri, kamar yadda na faɗa. Ni na ɗan jawo saboda na ga mun zo gaɓar da ya kamata a ce mun ɗan yi wannan maganar, shi yasa. To za mu dakata a nan sai in Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Malam, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi, sai in Allah ya sake haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.